Taɓa zatona ba. Ina fatan kun gane ko ni waye. Amma in ba ku gane ba, to bari na bayyana muku da kaina. Ni ne wannan da ya bauta wa Allah dubbannin shekaru. A lokacin ni ne fiyayyen bayi. Kyawuna yana haskaka taro a koda yaushe. Haskena yakan bayyana kamar wani tauraro. Allah ya bani wasu iko ta yadda nake jagoran taro masu yawa, kuma duk wani bukatuna Allah ya biya min. Mafarkina ya zama gaskiya, domin ni ne mafi kyawu a cikin mala'iku wanda aka fi so. Har zuwa lokacin da aka halitta babanku Adam. Abin ya ban mamaki inda aka umarce ni a matsayina na yi sujada ga halittar da aka yi ta da turɓaya. Abin da wahala, naƙi na ce wa mahaliccina a'a. Ni da na bauta wa Allah na dubbannin shekaru, shi kuma Adam na kwana-kwanan nan za a ba shi shugabancin duka ƙasa? A zahiri na fi cancanta ai. Ni ne na fi cancanta da shugabanci kuma na mulki ƙasar gaba ɗaya. Sanadiyar haka na koma maƙin Ubangijina kuma mara imani. Allah ya kore ni, Allah ya min alƙawarin shiga wuta ran tashin ƙiyama, kuma na zauna na har abada. Duk wannan ya faru ne sanadiyar ku. Na tsane ku, shi yasa tun haihuwarku, ‘'ya'yan Adam, nake jibintar ku da mu'amala, domin ba zan yarda na shiga wuta ni kaɗai ba. Ina so mu ɗanɗana azaba tare, sannan tsinuwan da aka min ya shafe ku. Ina so in gan ku ana ƙona ku, kuna ihu da kururuwa kamar yadda za a dinga ƙona ni ina ihu. Shin kuna so ku san yadda zan samu nasarar dilmiyar da ku? Na san za ku yi mamakin yadda zan bayyana muku hanyoyin halakar da ku. Kar ku damu, ina gama faɗa za ku manta kuma ku faɗa cikinsu. Zan dinga yi muku wasu wasi a cikin zuciya, in dinga ƙawata muku abin da Allah ya hana ku ku aikata, ku gansu da kyau. Ku yi shirka, idan kun kubuta daga shirka, na sa ku yi riya. In ƙawata muku zina, shan giya, sannan ku dinga kashe juna. Ku yi sata, ku ci haram, ku danna haƙƙin jama'a, sannan ku yi zalunci. Ku ci amana, ku dinga cin mutuncin juna, hassada, mugunta da zubar da mutuncin juna. Ƙarya, cin amanar aure, in kuma sa ku yawaita saki. In hana ku taimakawa addinin Allah, ku ƙi taimakawa marayu da talakawa, in raya muku cewa ai dukiyarku za ta ƙare. Kaɗan kenan. Kar ku ce kuna da hujja a gobe kiyama wai ni nake sa ku haka. Ai ba kwa gani na. Wannan kaɗan daga kaidina kenan.
قال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات.